Alƙalin wasa Aminu Rafili kenan da shi da Nura Sakatare. To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya, an wuni lafiya masu kallonmu. Tun jiya dai muna birnin Daban jihar Kano masu kallonmu. Eh, ga waƙar Ramadan Garba Ramadan nan an ɗauko ta masu kallonmu. To, Ramadan Garba Ramadan kenan masu kallonmu. Eh, Alhaji Inusa mai agogo da kai mai girma Yariman Hiliyan duk duniya da Alhaji wato Alhaji Babangida Asaba a bari da su Alhaji kan mafari ga degwanin nakunan da Sahali Kwastar. Eh, jihar Sokoto kenan masu kallonmu. Nan kuma Sanata Tawace da Nura Sakatare suke magana.
Ramadan ya je ya shirya wukili ya shirya shi ma. Yanzu muna jiran Dogon Yaro ɗan wuri ya hau sama. Autan Nokiya ya hau in an gama. Amma wannan bai ki ba ai zai dambe. A Dogon Yaro ɗan wuri. Dogon Yaro ɗan wuri ya ɗaura hannunsa. Sun taka da shi da autan Nokiya. Autan Nokiya, me kake jira? Me kake jira? Me kake jira, autan Nokiya? Ka tambaye shi ka ji me yake ciki. Ga shi nan dai. Autan Nokiya shine daga ɓangaren Jamus.
Kwarai.
Dogon kutumar kuwa.
Ka yadda abokina yi.
Ya gama da
Shagon Dogon Sani ba? Ka yadda yake.
Allah ya kiyaye, ka gani?
Tsomawa da
Ka ga wani laushi.
Masa yaro yana kallon ka, Dogon Yalo dan gura.
Allah ya kare.
Kai kuma masa na kallon ka ga.
Allah ya kare, kada ya mugu kisa. Allah ya kiyaye.
Ayya! Ya masu kallonmu! Sufi Ibrahima wa Musa masu kallonmu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallonmu! Wallahi! Shagon Nokiya dai ya masu kallonmu, wallahi muna birnin Kanon Dabo, shagon Nokiya dai ya hallaka Dogon Yalo ɗan Wudil, wallahi ya aika shi lahira, ya gano ana ɗan wake ɗan nema, wallahi ya tafi jum ya dawo, amma wallahi bai daɗe ba ya dawo, ya aika shi lahira dai ya gano ana ɗan wake.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yamma za ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu.
Sannu da fama Baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namiji.
A gurguje gani ga Sanata Tawa, wato mai ruwa da tsaki a ɓangaren Gurumada. Ga munin da ita a birnin Kanon Dabo masu kallon mu. Sanata Tawa, za ku ji magana ma daga bakinta a gurguje kafin a fara dambe.
Akwai amana, ni da Katsinawa.
Eh?
Ni da Katsinawa akwai amana.
To, alhamdulillah.
Ine wa Katsinawa fatan alkhairi, fatan kuma gani nan tafi.
To, me za ki ce da sauran Gurumada na duniya, ire-iren su uwa uba Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, da irin su Abubakar Kalambaina?
Babana Profesa Kawo.
Da irin su Sani Germany, da irin su Alhaji Bishir, da irin su Alhaji Bishir Operation Manager na jihar Sokoto, na jihar Sokoto, da irin su Yusuf Yalo, su Bishir FKD, su Agago, da irin su Dr. Babangida.
Babba Sokoto.
Jabiru Sada kenan, sarkin yaƙi. Gaskiya ne. To wace ko zaki musu da kuma su Alhaji kowa da kowa da su irin su Bashir na Libya, me zaki ce musu?
Duk wani masoyinmu in dai gura ma nan ne mai fatan alkhairi. Duk wani masoyi za su ji kwana biyu sun ji ni shiru. To hutu na ɗan tafi, amma Allah ya yarda ina nan, ina nan, ba gudu ba ja da baya, yaƙi kuma an san in na dawo yaƙi ya dawo.
To masu kallon mu, a gurguje kun ji magana da muka yi da Sanata Tawa, amma kafin mu bar garin za mu yi hira da ita. Wannan kaɗan kenan, so mun taɓa ne. To sanata, mun gode.
Ni ma na gode.
To masu kallon mu, shagon Abu Cingan ne ake fafatawa da shi da wato ya suna ɗaya yaron? To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai ai to alƙalin wasa ya ce ba kisa ba ne.
Wikiri ka shirya, Ramadan Garba ka shirya. Ku tsaya ku yi damben, za ku yi damben magana ko kuwa babu.
Alherin Allah ya kai wa mai gida.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa tsakanin Dogon Ɗan Liti da kuma Shagon Abu Cingan masu kallon mu. Dogon Ɗan Liti shine daga ɓangaren Gurmaɗa masu kallon mu. Shagon Abu Cingan ɗin kuma shine gajere daga ɓangaren wato kudu. Tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo, wai tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari ake fafata wannan wasa da kuma tawagar mai girma tafi da kuwan Santurakin Baso maga yaƙin barzan Zazzau Sulejan masu kallon mu, wato Alhaji Tanko daraktan magina. Ga dai wannan wasa nan.
Wai! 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 Dogon ɗan Liti, minti 1 da sakan 30 na
Dogon ambasada kuma ciyaman na damben gargajiya shi ma na yanzu mai ci yanzu.
Dogo ya rasa inda zai riƙa.
Alama ba da so mota ga ta masa sanan kurna ba, to mun kawo motar mu.
Duba ka gani, ya rasa inda zai riƙa. Ya rasa wurin da zai riƙa. Shagon Abu ya yi tarke-tarke. Ya hana Dogon ɗan Liti sakewa. Duba ka ga yadda dogon yake aunawa. Ka gani, dogo ya mutu ƙasa.
To ga dai wannan wasa nan.
Dogo ya mutu ƙasa. Wai Allah, a busa a sha ruwa a dawo. A sha ruwa a dawo.
Masu kallon mu, Shagon Abu Cingan ɗin kenan ya zo gurin mai gidan nasa ya kwashi gaisuwa kuma ya koma ya masa fatan alkhairi masu kallon mu. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu tsakanin Dogon Ɗan Litin Gurmaɗa da kuma Shagon Abu Cingan ɗin masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan ana fafatawa tsakanin Aminu Fansi Da kuma Bukar ɗin Kaduna in mun koma jihar Sokoto kenan masu kallon mu. Ake fafata wannan wasa. Lawai Mamu wato da shida sifika na garin Babura in mun koma jihar Jigawa. Can shugabanni ne na jihar Sokoto. Aminu Fansin da shi da Bukar ɗin Kaduna ake fafata wannan wasa. Ciyaman na Gurmaɗa da kuma ciyaman na kudu na jihar Sokoto. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Shagon ɗan Litun Gurmaɗa, Habucin Gan, wallahi bai kai ba. Wallahi Habucin Gan ya anshi buga-bugai a hannun shagon ɗan Litun Gurmaɗan, wallahi kuma ya ce amma ba yanzu ba. Kaftin kenan na jihar Kanan Ramadan Garba Ramadan, gashi nan ya fito tsakiyar fili yana kewayawa masu kallonmu. Ga kuma wato Nokiyan Isa Kasa nan shi ma ya fito za su fafata wannan wasa tare. Babu shakka Ramadan Garba Ramadan jiki ya fara kyau. Gashi nan sun gaisa da wato Yalo na ɗan Wudil. To masu kallonmu, Rafsan ɗin Ashafan ɗan Gulbi kenan ya ɗauko kiɗan kowa, wallahi ya wato kora su, gashi nan za su fafata wannan wasa a birnin Kanon Dabo. Jalla babban Hausa masu kallonmu.
Yanzu kuma gashi nan ya ƙara hawa sama kaɗan.
Har da cibiyar da tsayi.
Da Ramadan Garba ya sake taka dabba a wannan fili. Tsakanin shi da Wurkilili za su taka wannan dambe. Inda suka yi dambe da shi da Shagon Jafaru. Ya samu nasara sau ɗaya, aka yi duro sau ɗaya. Yanzu kuma ga shi da Wurkilili a wannan fili. Ga shi na alƙalin wasa Femi Shagon Ali kuma zai buga wannan wasa.
To masu kallonmu, kun dai ji abin da Nura Sakatare na jihar Kano yake faɗa game da wannan wasa na Ramadan Garba Ramadan, wanda yau shine dambansa na uku tunda ya Allah ya ba shi lafiya. Sun yi dambe da shi da wato sau biyu dai suna yin dambe da wani madambaci, suka yi yamai wato Ramadan ɗin ya kashe shi, kuma suka yi duro ɗaya. To ga na biyu nan kuma za su fafata da shi da Wurƙililin Kudu masu kallonmu. Amma
Wani kwakwaran bugu guda ɗaya, amma Ramadan ya cinye wannan bugu.
To ga dai wannan wasa nan.
Muna iya cewa wannan dambe ba mu san.
To masu kallonmu, Ramadan Garba Ramadan ɗin dai wallahi Wurƙililin yana farmakarsa amma yana ƙoƙarin karewa. Allahu akabar.
Eh, ga dai wannan wasa nan. Wallahi Wurkililin ya mai dukan mangare na baya, duk da haka dai Ramadan ɗin ya cinye masu kallon mu.
Ramadan ɗin.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan tsakanin Wurkililin Kudawan Dambe da kuma Ramadan Garba Ramadan masu kallon mu.
Sha ruwa a dawo za a yi.
To, ga Ramadan ɗin can, coach ɗinsa yana fesa mai ruwa kuma yana yi mai magana masu kallon. Ma Wurkililin ne shi ma wato Shagon Boka yake fesa mai ruwa yana kuma yi mai magana shi ma masu kallon mu. To masu kallon mu, Wurkililin Kudawan Damban kenan shi ma da Ramadan ɗin kowa aka ɗauko waƙasa masu kallon mu. Ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa dai wannan wasa tsakanin Ramadan Garba Ramadan ɗin da kuma Wurkililin Kudu masu kallon mu.
Yana kan benci yana aika dafa.
Ga dai wannan wasa nan. Ga dai to Ramadan ɗin ya yi ƙorafi ya ce Wurkililin yana sa mai hannu a cikin ido. Eh, ya daina sa mai hannu a ido. To gashi nan an dawo haɗari na biyu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan. Wurkilili, Ramadan Garba Ramadan. Wurkilili, Ramadan Garba Ramadan. Wallahi Ramadan ɗin yana ta tafasa mai hannu, shi ma Wurkililin ya cinye. Ga dai wannan wasa nan.
Amma Ramadan ɗin ya cinye bugun.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, an je bakin iyaka masu kallon mu, ba a dai san abin da zai faru ba. Ga dai wannan wasa nan, ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan, Ramadan Garba Ramadan, Wurkililin Kudu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Kaftin Ramadan Garba Ramadan da kuma Wurkililin Kudin.
Ramadan da shi da Wurkilili.
To, Alhaji Inusa mai agogo da kai da mai girma Yariman Hiliya, ga dai wannan wasa nan kuma ga wannan yaro naku nan. Eh, Ramadan Garba Ramadan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Aminu, ga dai wannan yaro naka nan kai ma wato Wurkililin Kudin masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ya ƙara mai mangare na baya wallahi, sai dai Ramadan ɗin ya cinye. Ga dai wannan wasa nan, wallahi ga dai wannan wasa nan.
Ana mugun dambe.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan.
Minti ɗaya da a busa a sha ruwa.
Ga dai wannan wasa nan.
A sha ruwa a dawo Wurkilili. A sha ruwa.
To, an ce a sha ruwa a dawo wannan wasa. To ga Yalo na ɗan Wudil nan yana yi wa shi Wurkililin magana, bacin kuma yana zuba mai ruwa a jikin shi. Eh, yana nuna mai ga yanda zai yi, ga kuma yanda zai yi. Eh, tsohuwar bataliya kenan Yalo na ɗan Wudil. Nan kuma alƙalin wasa ne na jihar Sokoto. Eh, Coach Aminu kenan, alƙalin wasa masu kallon mu. Eh, na Sokoto na yanzu mai ci yanzu ya dawo gida birnin Kanon Dabo wanda ba daɗewa ba sakamakon an yi rasuwa ne shi ma ya dawo, amma yana dab da komawa birnin Shehu jihar Sokoto. To Femi alƙalin wasan ya ce ba za a koma wannan wasa ba, amma dai an yi magana kamar Nura sakatare ya ce a bari mana su ɗan ƙara. Eh, gashi nan Femin zai ba da izini, gashi nan ya ba da izini a ci gaba da wannan wasa.
Da shi da
Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Wurkilili yana nema ya farmaki Ramadan Garba Ramadan ɗin.
Duba ka gani, sakan 20 na dambe tsakanin Ramadan Garba da shi.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
75 na filin wasa.
Ga dai wannan wasa nan, an kusan zuwa bakin iyaka. Allahu akbar! Lokacin waɗansu babu waɗansu masu kallon mu. Wallahi, ayya ayya, wallahi ya sa Ramadan Garba Ramadan rawa, amma alƙalin wasa ya riƙe shi. Wallahi ya kai mai ɗauki. Alƙalin wasan kuma da dukkan alamu ya raba wannan wasa masu kallon mu.
Ya ce lafiya lau, a busa mana.
To, sakatare Nura dai ya ce kamar lafiya lau a busa, amma dai ana ta baba wannan wasa cewar a bar shi haka. To, Wurkililin ya ce shi ma su bar shi haka, ai sun ɗan dambatu. Eh, masu kallon mu. Ramadan Garba Ramadan ɗin dai kenan, Allahu akbar. Lokaci kenan, lokacin waɗansu babu waɗansu masu kallon mu. Ramadan Garba Ramadan, Allah dai ya ƙara baka lafiya. Ga Rabsan na Ashafan ɗan gulbunan ya ɗauko waƙar Ramadan ɗin. Allahu akbar masu kallonmu. Jalla babba Hausa kenan, Kaftin Ramadan Garba Ramadan. Eh, lokacin waɗansu dai babu waɗansu. Allahu akbar. Yau an wayi gari Ramadan Garba Ramadan shi ake wagata masu kallonmu. Yanda wannan yaro ya yi artabu a duniyar dambe sakamakon rashin lafiya da ya kamu da ita, yanzu ne ma ya fara dawowa. Yau wato a taƙaice dambansa na uku kenan wanda ya yi kisa ɗaya ya kuma yi duro biyu a sakamakon rashin lafiyar da Allah ya ɗora masa. Sakamakon sauƙin da ya samu, a hankali a hankali dai ya fara dawowa. Da fatan Allah Ubangiji ya ƙara bashi lafiya domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama masu kallonmu. To masu kallonmu, Shagon Boka kenan, shi ma a shafan Ramson ɗin a shafan ɗan gulbi ya ɗauko waƙarsa masu kallonmu. Wato ya nuna kamar ba sa yin dambe da shi masu kallonmu. Eh. Ayya masu kallonmu. You are the only doctor in the traditional boxer masu kallonmu. Dr. Shagon Audun Tunga kenan da kuma autan Shagon Audun Tungan da dai sauran madambata. Gashi nan mun hallara a birnin Kanon Dabo. Eh, jalla babba Hausa. To kun ji abin da dakta yake faɗa masu kallon mu. Eh. To masu kallon mu, kun ji abin da dakta yake faɗa.
Sai ka zo Kano ka gane ba kai ba
To kun ji abin da dakta yake faɗa masu kallon.
Ga ranta na Tambuwal ne mai nan.
Eh, me kace dakta?
Ranta na Tambuwal ɗan Sokoto mai nan.
To masu kallon mu.
Cewa ɗan Liti.
To kun dai ji abin da shi dakta yake faɗa, wato na ciyaman President Tambuwal kuma na ɗan Liti. Eh, wannan sako kuma da fatan President ka dai ji wannan sako na dakta.